To, akwai wata magana taka da ake yaɗawa a shafukan sada zumunta wanda ana ganin tamkar ta bar baya da ƙura, har ma ana zargin koko kana son ka janye da baya ne a maganar tahiyar sojojin juyin mulki wajen mara musu baya. Me maganar taka take nufi?
Ni magana na yi, magana kuma da na yi ba wanda mutane suka rubuta wannan ke da suke shiga ciki, a ba wannan ba ne. Nake wanga tahiya da muke kama muna tare da CNSP tun dai tahiyan kasa ne, amma lokacin da CNSP zai bari abin da 'yan kasa ba su so, ba mu iya mu ta yi tare da su. Kaman mu ba kwamite ne wanda ya zo kamar dindindin za mu kama CNSP, a'a, mu Niger muke tallafa saboda Niger ne muke wannan kokowa. Kuma za mu haɗa muku wani abu, ban bari zancen labu sanni, labu sanni akwai shi ko gobe muna ci gaba da wannan gwagwarmawa na labu sanni, ba za mu bari ba. Kuma mutane su gane in kowa ya sa Niger gaba, insha Allah hanyar gada muka ɗauka sai mun hiddo Niger cikin kakane zan yi. Menene in kuma wannan ne muka yi, muka ce in an cikin tahiya mun gani akwai lauje cikin nadi, sai mu ce a dakanta a gyara dan wannan laujen na a hidda shi cikin nadi dan tahiya ya ta yi daidai. Wannan duk muna yin shi. Ga wai muka ce ba wani tashin hankali ne tsakanin mu da CNSP, muna tare da CNSP, ba abin da muke suna nan gani ne ba shi ba ne ha.
Wasu suna ganin kamar wato na ɗan da aka yi a kurdeta da kuma kwaldafa ya sa jikin ku ya sanyi dangane da CNSP. Me ya batun gaskiya?
Yo, a lokacin shi mun hito mana mun yi magana, kowa ya ji abin da muka haɗi. Muka ce dama Kwaldef abin da muke so ga abin da muke so kamar a ba koti karhin gwiwa dan ya yi aiki yadda ya kamata, haka ne ake sani. Bayan wannan wanda aka sa can na kurdeta, muka ce a mu muna so a ɗauki mutane masu adali wanda babu hannu su cikin wasu maja-maja wanda muka saba gani cikin ƙasa. A ɗauki mutanen da mutane sun yarda da su, su ne ya kamata a sa. Wannan mun hito mun haɗi, mun ce ya kamata CNSP ya diba wannan al'amari ya gyara, a gyara tahiya, a gyara tsoho dan tahiyan nan nesa ne za mu ta yi. Insha Allah sai ana tahiya ana gyara.